Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labaran Jini Ɗaya, wallafar Aisha NB. Suna cikin mota suna tafiya, Zara ta fara waƙa. Tana faɗin wai so suke su ga mun tsaya cak, gashi muna ta gaba. Kalanta Zubaida ta yi ta ce, "Ke menene haka zaki zo ki dame mu da waƙe-waƙe? Ko an ce miki ke kaɗai kika iya waƙa ne? Ki yi mana shiru." Dariya Zara ta yi ta ce, "Ina ta waƙa, uwata bata hana ni ba, ubana bai hana ni ba, sarki bai hana ni ba, malam bai hana ni ba. To tunda har ba su hana ni ba, duk wanda ya ce zai hana ni ubansa zai ci." Zubaida da Suraj suka zaro idanu waje. A fusace Zubaida ta ce, "Akan me zaki zagi ubana, banza matsiyaciya kawai." Murmushi Zara ta yi ta fara waƙar Ali Jita ta Uwar Gida. Dakatar da ita Zubaida ta yi da faɗin, "Ƙarya kike wallahi, ba ni na ci arzikinki ba, ke ce kika ci arzikina." Ganin sun ishe shi ne yasa Suraj tsayawa ya daka musu tsawa. "Wai me ke damun ku ne haka? Wai ba yanzu nan na ga kuna hira a ciki ba? Wannan wace irin shirman banza ne? To wallahi duk wacce na ƙara jin bakinta a wajen nan sai na sauke ta." Kallonsa Zara ta yi ta ce, "Sauke ni kawai, domin ni bakina ba zai iya yin shiru ba. Dan Allah ya gani waƙa ta nake yi kuma ba da kowa nake ba. Ya za a hana ni sukuni? Gaskiya in har zan yi shiru to ka kunna mana waƙa a cikin motar nan, idan ba haka ba kuwa ni zan ci gaba." Nan Zubaida ta ce, "Ba za a kunna waƙar ba, motar ta ubanki ce, shegiya kawai." Ai bata ida maganar ta ba, Zara ta wanke ta da mari. A fusace Zara ta shaƙe mata wuya. Da sauri Suraj ya nemi guri yayi fakin. Cikin huci Zara ta ce, "Akan me zaki saka mahaifina a ciki?" Ƙoƙarin ƙwace kanta Zubaida ke yi, amma hakan ya ci tura. Cire hannun Zara Suraj yayi daga jikin Zubaida ya ce, "Baki da hankali ne Zara, dan me zaki mare ta?" A fusace ta ce, "Dan me bazan mare ta ba? Wannan ai rashin mutunci ne." Babu zato ta ji an wanke ta da mari. A fusace ya dube ta ya ce, "Fitar min daga cikin mota." Daga fuska Zara ta yi ta ce, "Ni kamara?" Girgiza kai ya ce, "Ƙwarai kuwa na mare ki domin rama mata na yi. Kin san tana ɗauke da juna biyu kuma za ki yi mata haka saboda baki da tunani. Ke anya ya kamata a kira ki matar aure kuwa? Sam rayuwa da irin ku a gidan aure ma masifa ne. Ban san me yasa ne da aka ɗaura aure na da ke ba wallahi. Gaba ɗaya baki da hankali kuma wai matata. Tir, ni ban yi dace ba samsam. Maza fice min daga cikin mota kuma ki juya ki tafi gida." Sosai magana ta ratsa zuciyar Zara. Share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata Zara ta yi ta ce, "Wannan shine karo na biyu da kamare ni. Ba komai, ba laifinka ba ne." Tana kaiwa nan ta buɗe murfin motar tare da ficewa daga ciki. Mai da kallonsa Suraj yayi kan Zubaida ya ce, "Kina da lafiya ko? Dan Allah ki yi haƙuri akan marin da ta yi miki. Ba ta da tunani kwata-kwata." Cikin hawaye Zubaira ta ce, "Mu koma gida don Allah." "Shikenan," Suraj ya faɗa tare da juya motar suka koma gida. Bangaren Zara kuwa, bayan ta fita daga cikin motar ta samu guri ta zauna, hawaye na bin kan fuskarta. Girgiza kai ta yi ta ce, "Wato bai yi dacen mata ba ko? Shikenan, ba laifinka ba ne Suraj." Bata kai ga ƙarasawa ba ta fashe da kuka yayin da ta saka kanta a tsakanin cinyoyinta tana rusawa. Gefe guda kuma mutane suna wucewa suna kallonta. Har aka yi sallar isha'i Zara bata dawo gida ba, shi kuwa Suraj ko a jikinsa. Bangaren Zubaida ma ranta fes, babu abin da ya dame ta. Har ƙarfe 10 na dare babu Zara babu labarinta. Hakan ya sa Suraj ya fara shiga damuwa. Ganin ba zai iya jurewa ba ya sa da sauri ya ɗauki makullin motarsa tare da fita daga gidan. Kai tsaye hanya ya shiga dubawa ko zai ganta. Sai da ya nisa sosai a tafiya sannan ya hango ta daga nesa kwance a kusa da bishiya. Fakin ya yi tare da nufar inda take. Ya dube ta ya ce, "Zara, taso mu tafi gida." Ya faɗa yana mai ƙoƙarin taɓa ta. Sai ta ce, "Kada ka kuskura ka taɓa ni. Me ya kawo ka gare ni?" Cikin rashin fahimta ya ce, "Kamar ya me ya kawo ni gare ki? Kin manta ke matata ce?" Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta ce, "Au, wai dama ni ɗin matarka ce kuma kake cewa san baka yi dacen mata ba?" Ajiyar zuciya ya ce, "Yanzu ki bar wannan maganar, ki taso mu tafi gida. Ba zan koma gidanka ba. Me zan zo na yi bayan ka ce baka san dalilin da yasa ka yadda ka aure ni ba? Kenan ma ba da son ranka ka aure ni ba. To masha Allah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Yanzu ka rubuta min takardar saki, kaga sai na koma gidanmu." Shiru yayi ya ce, "Ki yi haƙuri Zara, bacin rai ne yasa na faɗa abin da na faɗa ɗazu. Dan Allah ki taho mu tafi." Raya ɓaci Zara ta ce, "Ba zan tafi ba, wallahi ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba." Ta faɗa tare da fashewa da kuka. Share hawayenta ta yi ta ce, "Daga yau babu ni babu kai, kowa ya yi hanyarsa. Ni dai ba zan iya ci gaba da zama a matsayin matarka ba, saboda babu amfanin zama da mijin da bai san darajata ba. Dama kuma kaga babu abin da ya shiga tsakanina da kai, kawai za mu iya rabuwa."
Furzar da iska Suraj ya yi, ya janyo ta jikinsa tare da rungume ta. Da ƙyar Zara ta amince suka koma gida bayan Suraj ya lallaɓa ta da kalamai masu taushi. A dutsen jihar Jigawa, Aliyu ne zaune a falo yana kallon wasan ƙwallon ƙafa, ɗauke da murmushi a fuskarsa. Safira ta shigo tana sanye da doguwar riga mai kyau, farin ciki duk ya cika ta. Ta ce, "Guess what?" Ta faɗa tana kallon sa kai tsaye. "Menene?" ya tambaya yana ɗaga mata gira. Safira ta ɗan ja numfashi ta ce, "Ka kusa zama uba domin ina ɗauke da juna biyu." Aliyu ya buga tsalle cikin murna, ya ambaci sunan Allah cikin farin ciki, sannan ya rungume ta ya ɗaga ta sama. Suka yi dariya baki ɗaya, suka yi wani irin jujjuyawar soyayya kamar yara biyu. Ba tare da ɓata lokaci ba, Safira ta ɗauki wayarta ta kira Miss Laila da Mom, dukkaninsu suka yi murna, suka ɗauki abin sha da kayan masarufi da magungunan masu ciki suka zo gidan domin taya su murna. Aka yi hira sosai, aka sha dariya, sannan suka tafi. Aliyu yana cikin farin ciki matuƙa, ya ce, "Yau ne zan yi girki saboda babbar kyautar da Allah ya bani." Girgiza kai kawai Safira ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Bangaren masarauta kuwa, a babban falo sarki ne zaune a kujerarsa mai daraja, fuskarsa cike da nutsuwa, amma idonsa na bincikar kowane motsi a cikin fadar. Mami tana gefe tana tattauna wasu al'amura da masu aikin cikin masarauta. Can gefe ɗaya Gimbiya Saratu da Gimbiya Talatu suna zaune suna yi wa Mami kallon wulaƙanci. Nan suka fara magana ƙasa-ƙasa, amma saboda kusa suke da sarki, sarki ya jiyo komai. Saratu ta ce da murya mai ɗauke da raini, "Ni fa na gaji da ganin wannan mamin tana shishshige a cikin harkokin fada kamar ita ce tafi kowa. Shin ita kaɗai ce ta isa a wajen sarki?" Talatu ta ɗan yi dariya ta ce, "Ke ma dai kina gani har ta fara yin kamar ita ce uwa ba mu ba. Wata rana sai ta gane kuranta." Mami ta ji kalaman amma ta yi shiru saboda girman kanta da kiyaye mutunci. Sarki kuwa tsayawa yana sauraron sa har suka gama, zuciyarsa na tafarfasa saboda ganin matansa suna yi wa uwar gidan fada rashin kunya a fili. Sai ya tashi a hankali ya nufi inda suke, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, muryarsa ta canja, ya ce, "Am kuku biyun nan ku tsaya a nan." Yayin da fada ta yi tsit, duk wani motsi ya tsaya cak, ya ce, "Na ji maganganunku kuma na gane niyyarku. Kun raina mami saboda kishin iko da girman kai ko? Wannan ba ɗabi'ar mace mai imani ba ce, balle uwa a masarauta." Ya ja numfashi sannan ya ci gaba da faɗin, "A matsayina na sarki, a ƙa'ida dole sai na yanke muku hukunci zama a ɗakin hukunci har sai na neme ku. Mace mai matsayi matar sarki dole ta kasance mai biyayya da ladabi da girmama sauran matan gida. Wannan abin da kuka aikata babban zunubi ne. Daga yau duk wata dama ta shiga harkokin tafiyar da fada ta ƙare a hannunku. Za ku koma gidan iyayenku, ku daina shiga harkokin masarauta har sai na ga alamar tuba, kuma dole ne ku nemi gafara daga mami a fili a gaban kowa." Saratu da Talatu suka durƙusa, idanuwansu cike da hawaye. A tare suka ce, "Ranka ya daɗe, mun tuba, ka yafe mana." Sarki ya girgiza kai tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Ni na yafe muku, Aisha za ku bawa haƙuri ba ni ba. Sannan kar ku manta girman ku a fada yana tare da halayenku, ba wai saboda ku matana ba. Idan kuka sake, hukuncin zai fi haka tsanani." Sai ya umarci da a tafi da su domin su zauna a ɗakin hukunci, su yi tunani akan abin da suka aikata. Bayan an tafi da su Gimbiya Saratu da Gimbiya Talatu zuwa ɗakunan su, fadar ta cika da shiru. Kowa ya fahimci cewa a wannan karon sarki ya yi hukunci mai tsauri amma kuma cikin adalci. Mami ta zauna a cikin nutsuwa, zuciyarta cike da murna saboda yadda sarki ya yi adalci ba tare da nuna bambanci tsakanin matansa ba. Dattijuwar fada da sauran matan masarauta suka fara kallonta da sabon girmamawa domin sun ga ta jure rashin kunya ba tare ta mayar da martani ba, ga kuma adalcin sarki ya fito fili. A can ɗaki Saratu da Talatu suna zaune cikin damuwa, kalaman sarki suna ta maimaituwa a kunnuwansu. "Girman ku a fada yana tare da halayenku, ba kawai saboda ku matana ba ne." Saratu a hankali ta ce, "Talatu, wallahi mun yi kuskure, wannan kishin da ke cin zuciyarmu ya rufe mana ido." Talatu ta girgiza kai, idon ta cike da hawaye ta ce, "Na yarda, idan muka ci gaba a haka ba mu kawai za mu ɓata matsayinmu a gaban sarki ba, har ma da Allah. Mu nemi gafaran mami kawai da zuciya ɗaya." Washe gari aka taru a babban falo, Saratu da Talatu suka zo a durƙushe gaban mami, idan su cike tab da hawaye. Saratu ta fara cewa, "Mami, mun zo neman gafarar ki ne da gaske. Hakika mun yi kuskure, mun bar kishin duniya ya rinjaye mu, don Allah ki yafe mana." Talatu ta ce, "Mun yi nadama, kuma daga yau za mu daina dukkan wata magana ko ɗabi'a da za ta ɓata miki rai." Mami ta kalle su da idon tausayawa sannan ta ce, "Na yafe muku, amma ku sani girmamawa da soyayya suna fitowa ne daga zuciya ba daga tsoron hukunci ba. Ina fata wannan zai zama darasi a gare ku." Bayan Saratu da Talatu sun nemi gafara, Mami ta rungume su duka biyu cikin soyayya.
Hawayensu suka haɗu da murmushi domin zuciyoyinsu sun samu salama. Sarki da ya kasance yana kallo ya yi murmushi, yana jin daɗin ganin haɗin kai ya dawo tsakanin matayensa. Wannan hukuncin ya ƙara ɗaure zumunci a tsakaninsu, ya kuma tabbatar da cewa gida mai salama shine ginshiƙin masarauta mai ƙarfi. A cikin kwanaki kaɗan masarauta ta sake cika da annashuwa. A falo zaka ga matan sarki uku, Mami, Saratu da Talatu, zaune suna hira suna dariya kamar babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu. Mami tana ta zuba labarai masu ban dariya, Saratu na dariya har da riƙe ciki, Talatu ma dariya take yi, yayin da su Samira suka kasance masu yi wa Mami gyaran ɗaki yayin da suke taya Mami girki wasu lokutan. Wani lokacin ma su taya ta aikin girki. Sarki idan ya shigo ya same su cikin haka, sai ya tsaya a gefe yana murmushi, yana jin daɗin cewa gidan nasa ya sake cika da farin ciki da haɗin kai. Jama'ar fada duk sun lura cewa wannan sabon zumuncin ya ƙara ƙarfafa martabar masarauta. Ko lokacin taron jama'a, idan matan sarki suka zauna wuri ɗaya suna hira, kowa yana yabawa da yadda suke jituwa kamar 'yan uwa na jini. Haka nan Mami ta yi alkawari a zuciyarta cewa za ta ci gaba da gina wannan haɗin kan domin ta san cewa gida mai zaman lafiya shine asalin ƙarfin masarauta. Bayan lallashi da haƙurin da Suraj ya bawa Zara, suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Duk da cewa maganganunsa sun bar wani rauni a cikin zuciyarta. A gefe guda kuma Zubaida na samun kulawa sosai daga Suraj kasancewar tana da juna biyu. Yana kwana yana tashi yana tabbatar da cewa tana cin abinci mai kyau, tana samun isasshen hutu da shan magungunan da likita ya bata. Wata rana yayin da yake duba teburin ɗakinsa inda tsohuwar wayar Zubaida da ya karɓa ke ajiye, kwatsam sai ta faɗo ƙasa saboda ɗan girgiza kujerar da ya yi. Suraj ya ɗaga wayar da nufin ya mayar mata, amma sai idonsa ya sauka akan allon wayar babu password. Murmushi ya yi yana jin daɗin yadda Zubaida ke da buɗaɗɗen amana gare shi. Ya shiga cikin album yana kallon hotuna, hoton ranar aurensu, hotonta da mahaifinta da wasu na al'ada. Yana ta murmushi yana tuna kyawawan lokutan baya. Sai kawai idanunsa suka tsaya kan wani hoto, hotonta ita da wani mutum, amma fuskar mutumin bata bayyana sosai ba. Murmushinsa ne ya ɗan ɓace, zuciyarsa ta buga. Cike da tambayoyi a zuciyar tasa ya shiga ɓangaren chatting. A can ne ya tsinci kansa cikin mamaki. Yawanci saƙonninta suna cike da maganganu ne na batsa waɗanda suka fi yawa da mutane da yawa. Ya shiga cikin tattaunawar da ya fi ja masa hankali, wacce take tsakaninta da Junaid. Bayan ya duba saƙonnin baya, zuciyarsa ta tsinke sosai. Lokacin da ya ga message daga Junaid yana nuna cewa ta zubar da cikin da ta sa ya yi mata ba tare da saninsa ba, kuma ta nemi gafarar Suraj. Idanunsa ne suka ƙara kaɗawa suka yi jajar saboda tsananin ɓacin rai. Hannunsa ya yi sanyi, ya jingina da kujera ya rasa abin yi, ihu zai yi ko kuma kuka zai yi. Bayan ɗan lokaci yana tunani mai nauyi, Suraj ya ɗauki wayarsa ya kira abokinsa Umar. Bayan Umar ya ɗaga, Suraj ya ce, "Umar, gobe da safe ka zo fada, muna da magana mai muhimmanci." Ya faɗa cikin muryar da ke nuna ba wasa yake yi ba, sannan ya kashe wayar. Mamaki ne ya kama Umar ganin irin kiran da Suraj ya yi masa. Hakan ya sa Umar ya yi tunanin cewa tabbas akwai abin da ke shirin faruwa ko kuma akwai abin da ke tafiya ba daidai ba. Bayan haka Suraj ya kira sarki, sannan ya sanar da shi cewa za a yi mitin gobe, sannan ya fito ya faɗa wa su Zara da Zubaida cewa gobe su shirya su taru a fada domin tattaunawa. Kowa ya shiga cikin mamaki ƙwarai, wannan wacce magana ce haka za a yi, cewar Zara. Zara ta shiga tunani ko akwai wani sabon rikici ne, yayin da Zubaida ta ji wani sanyi yana ratsa jikinta, zuciyarta na bugawa ba tare ta san dalili ba. A daren ranar Suraj ya kasance cikin yanayi mai ɗauke da shiru, kowa yana cikin ɗakinsa amma babu wanda zuciyarsa ke a nutse. Zara tana kwance akan gado tana juyawa ba tare ta iya samun barci ba, tana ta tunanin kowane muhimmin taro za a yi a gobe. A ɓangaren Zubaida kuwa ta kasa samun zaman lafiya, banda bugawa babu abin da zuciyarta ke yi. Ta riƙa ɗaga wayarta tana duba saƙonni tana share wasu, amma duk da haka tana jin kamar a banza ne. Bayan Suraj ya gama kiran kowa, sarki ya shiga mamaki sosai. Bai saba jin muryar Suraj cikin irin wannan yanayi mai ɗauke da damuwa ba. Ya kira Mami, Saratu da Talatu, ya sanar musu cewa gobe akwai taro kuma dole ne kowa ya halarta. Dukkaninsu suka shiga tunani, kowannen na da alaka da harkokin masarauta ko kuma dai wani al'amari ne na cikin gida. Washe gari a fada da safe, masarauta ta cika sosai fiye da yadda aka saba. Masu gadi suna ta kai komo, manyan fadawa suna shirin taron da sarki ya kira. A babban falon fada aka shirya kujeru a tsari, kujerar sarki ce a tsakiya. Su Suraj sun iso fada da wuri.
Wuri. Suraj kuwa fuskarsa a ɗaure, yana riƙe da wayar Zubaida a hannunsa. Bayan 'yan mintuna, Zara tana ɗan kallonsa da mamaki, tana ƙoƙarin gane dalilin kiran taron. Zubaida kuwa tana ƙoƙarin rufe damuwarta da murmushi. Bayan su Umar sun shigo cikin nutsuwa, amma a gefensa akwai Amra wacce ke sanye da doguwar riga mai launin shuɗi. Idan wasu ya faɗa kanta, suna tambaya a ransu me yasa Umar ya zo da ita. Sarki ya kalli kowa a falon, sannan ya ce da muryarsa mai cike da iko, "Na kira ku ne domin jin maganar Suraj, yana da wani abu da yake so ya bayyana a gaban masarauta." Suraj ya miƙe tsaye, ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Na kira wannan taro ne saboda an ci amana ta, kuma wanda ya yi hakan yana cikin wannan masarauta." Ya juya ya kalli Junaid da ke tsaye a gefen falon, ya ce, "Junaid, me yasa zaka ci amana ta? Ka shiga harkar matata, sannan ka yi lalata da ita, har ma da wannan cikin da take da shi yanzu." Kallon mamaki ne ya cika fada. Zara ta rufe baki da hannu, Zubaida kuwa durƙushewa ta yi tana girgiza kai tana zubar da hawaye. Kafin Junaid ya iya cewa komai, Umar ya yi magana da faɗin, "Na san dukkan abin da ya faru, kuma zan faɗi gaskiya a gaban sarki. Junaid ba shi da laifi." Kowa ya juyo yana kallon Umar, ciki har da sarki da kuma Suraj. Nan sarki ya ce, "Umar, ka bayyana gaskiyar abin da ya faru nan take, saboda wannan magana ba za ta tsaya a rikici kawai ba." Umar ya gyara zamansa, ya dubi su Suraj da sarki da sauran 'yan masarauta. Muryarsa ta yi nauyi kamar wanda ya ɗauko wani babban abu daga zuciya. Ya ce, "Da farko Suraj, ka kwantar da hankalinka, gaskiya tana nan, kuma yau dole ne ta fito fili. Abin da zan faɗa maka ba abu bane mai daɗi, amma dole yana da muhimmanci ka sani." Ya ɗan ja numfashi, sannan ya ci gaba da faɗin, "Kwanakin baya na ga Zubaida tana fita daga masarauta, na bi ta da kallo har na haɗu da Junaid, ya ce min shi ma fita zai yi. Bayan fitar su na fara tunanin wani abu a zuciyata, saboda haka kawai na yanke shawarar na bi bayan su. Ko da na bi su sai na ga sun shiga wani hotel, bayan sun zauna suna tattaunawa, ni kuma na zauna a gefe ina sauraron dukkan abin da suke faɗa. Duk maganganun da Zubaida ta yi masa da yanda Junaidu ke nuna damuwa duk naji." Umar ya ɗan yi shiru, kowa a falon ya nutsu. Ya ce, "Bayan na koma gida na je ɗakin Junaid, na tambaye shi gaskiyar al'amari, sai ya bani labarin cewa tun suna makaranta Zubaida ta kasance budurwarsa, suna soyayya mai ƙarfi, amma a lokacin sha'awa kawai take ji a gare shi, tana neman ya bata haɗin kai, amma shi ya ƙi bata haɗin kai. Ranar birthday ɗinsa Zubaida ta kawo masa wani special cake a matsayin kyauta ya ci, amma daga baya ya fara jin kansa yana juyawa kamar wanda aka yi wa wani abu. Bai san inda kansa yake ba har sai da ya farka ya ganta tana kuka, tana cewa ya yi mata fyaɗe." Murmushi mai ɗaci ne ya bayyana a fuskar Junaid yayin da idanuwansa suka cika da baƙin ciki. Ya ci gaba da cewa, "Junaid ya rantse min cewa babu abin da ya yi mata. Wannan ne yasa na ɗauki mataki na tafi hotel ɗin da aka yi birthday ɗin, na nemi CCTV camera. Bayan na duba sai na ga wani abin mamaki." Umar ya ɗan waiwayo yana kallon kowa da ido. "Hoton CCTV ya nuna cewa bayan Zubaida ta kawo kek ɗin, wani mutum ne ya shigo ɗakin bayan ta kwantar da Junaid saboda baya cikin hayyacinsa. Shi wannan mutumin shine ya yi lalata da ita, ba wai Junaid ba. Bayan mutumin ya fita ne Junaid ya dawo hayyacinsa, sannan Zubaida ta yi masa sharrin cewa ya yi mata fyaɗe." Gaba ɗaya mutanen falon kowa ya yi shiru cike da mamaki. Nan Umar ya ci gaba da cewa, "Duk da cewar a shari'ar Musulunci in dai aka ga mace ta yi zina ana da buƙatar hujjojin mutane guda huɗu domin tabbatar da cewar tabbas ta aikata, amma sai dai babu wannan huɗun, ni kaɗai ne, kuma CCTV kamara baya ƙarya, shi ya bayyana komai, sannan shi ne asalin gaskiyar da na sani." Suraj ya yi shiru ɗan lokaci bayan Umar ya gama bayani, numfashinsa yana fita da sauri da sauri, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir, ransa yana tafarfasa ya ce, "Zubaida, duk wannan sharrin da kika yi wa Junaid, kina sane da irin illar da kika jawo kuwa? Kin yi wa mutumin nan barna a suna, kin keta masa martaba, kin sa ni na zarge shi da abin da bai aikata ba." Zubaida ta zube a ƙasa tana kuka, hannunta a haɗe tana roƙo, tana faɗin, "Wallahi na yi kuskure, shaiɗan ne ya ruɗar da ni, ban yi niyyar lalata rayuwar kowa ba, don Allah Suraj ka yafe min." Suraj ya girgiza kai cikin ɓacin rai ya ce, "Na yafe miki bayan kin sa wani ya sha wahalar abin da bai aikata ba? Yanzu da a ce Umar bai gano gaskiya ba, da har yau muna kallon Junaid a matsayin mai cin amanar aure da kuma yi masa kallon rashin mutunci. Wannan ai ba ƙaramin abu bane." Zubaida ta ƙara kukanta sosai tana rawar jiki, amma Suraj ya miƙe tsaye, muryarsa na rawa ya ce, "Daga yau babu aure tsakanina da ke, na sake ki saki uku, ki koma gidanku, ki nemi gafara Allah da kuma Junaid tunda shi kika yi wa babban sharri." Nan take ta saki ƙara mai tsima zuciya tare da faɗuwa a ƙasa yayin da aka ruga aka rirriƙe ta. Suraj ya juyo wurin Junaid, zuciyarsa cike da nadama ya ce, "Junaid, na yi maka babban zargi, na ɗauke ka kamar mai cin amanar aure, na yanke hukunci a raina ba tare da na bincika ba, don haka ina roƙonka a Matsayin ɗan uwa, don Allah ka yafe min. Junaidu ya ɗan yi shiru sannan ya ce, na yafe maka yaya, abin da ya faru darasi ne ga dukkaninmu cewa dole a binciki gaskiya kafin yanke hukunci, sannan ita da ta je ta yi zina Allah ya gafarta mata. Sai sarki ya gyara murya yana kallon kowa a falon ya ce, to yanzu da gaskiya ta bayyana dole ne a yi hukunci bisa shari'ar musulunci. Zubaida ta yi ƙazafin zina ga wanda bai aikata ba, wanda hukuncinsa a shari'a shine bulala 80 a bainar jama'a. Bayan haka za a mayar da ita gidan iyayenta. Wannan hukuncin zai zama darasi ga duk wanda zai kuskure ya irin wannan aiki a cikin wannan masarauta. Sai ya ƙara yin shiru sannan ya ce, sannan an kore ki daga masarautar nan, Allah ya shirya ki. Kuma wannan lamarin ya ƙarfafa mana darasin cewa a cikin masarauta adalci shine ginshiƙin zaman lafiya. Sosai Zubaida ke kuka da dana sanin abin da ta aikata, nan fadawa suka fitar da ita domin yi mata bulala 80. Haka aka fitar da ita tana birgima tana kuka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.